A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda 'yan kasuwa suka ƙi saukar da farashin kayayyaki, alhali kuwa canjin dala ya soma sauka.
Tunda yau dalar nan ta rage kusan, ta rage naira kusan 600 bayan wata 2 suka wuce, wata 2 suka wuce, wata ɗaya. Amma har yanzu ni abin da bana mamaki, har yanzu babu abu guda wanda ya rage kuɗi.
To sai dai a ɓangaren 'yan kasuwa kuma sun ce a matsalar fa ba daga gare su take ba.
Ba wani ɗan kasuwa da zai iya rage makaya kuɗi in ba kamfuna suka rage makaya kuɗi ba.
A ɗaya ɓangaren kuma, babban bankin Najeriya na CBN yana shirin rage yawan kuɗaɗe da ke hannun jama'a a wani sashe na daidaita tattalin arzikin ƙasar. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli, muna kuma tafi da karatu Alkur'ani mai girma. To amma fa kafin waɗannan duka, sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Sojojin Isra'ila sun ruwaito wani ba ta kashi a yau Alhamis a yankin asibitin Shifa da ke birnin Gaza da birnin Khan Yunis da ke kudancin na Gaza. Har ila yau a ranar ta Alhamis ɗin ne ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin kulawar Hamas a yankin nazirin Gaza ta ce Falasɗina 62 ne suka rasa ransu a jiya. Ma'aikatar ta ce akalla mutane 32,552 ne aka kashe tun bayan da Isra'ila ta farma yankin da yaƙi da aka fara a watan Oktoba, bayan da mayaƙan Hamas suka shammaci Isra'ilan da harin da ya kashe akalla mutane 1,200. A wani sauyi da aka samu, Isra'ilan ta amince a ranar Laraba ta aiki da masu wato harkar masana a harkar yaƙe-yaƙe zuwa birnin Washington domin su tattauna aniyar ta na ƙaddamar da hari ta ƙasa akan mayaƙan Hamas a birnin Rafa da ke kudancin Gaza. Hukumomin Falasɗinu sun sanar da kafa sabuwar majalisar zartarwa a yayin da suke fuskantar matsin lamba kan samar da sauyi. Shugaba Mahmud Abbas, wanda ke jan akalar hukumar ta Falasɗinu kusan shekaru 20 kuma ke ci gaba da kasancewa mai faɗa a ji, ne ya sanar da sabuwar gwamnatin a wani ƙudurin shugaban ƙasa a yau Alhamis. Babu da wani sananne daga cikin sabbin wato ministocin masu shigowa. A farkon watan nan ne dai Abbas ɗin ya tuntuɓi Muhammad Mustapha, wani tsohon mai ba da shawara na zama prime ministan ƙasar. Mustapha, wanda ɗan siyasa ne mai zaman kanshi da ya karanta sha'anin tattalin arziki a Amurka, ya sha alwashin kafa gwamnati da za ta samar da kasuwanci na dogaro da kai da kafa wani asusun amintattu mai zaman kansa da zai taimaka wajen sake gina Gaza. A ranar Alhamis ne gwamnatin ƙasar Somaliya ta ce dakarunta da ke samun goyon bayan abokan hulɗa na duniya da wasu mayaka daga ƙabilu suka kashe mayaƙan Al-Shabab su 80, suka kuma raunata wasu gwammai a wani gumurzu har kashe uku a yankin kudanci da tsakiyar ƙasar. Wani jami'an gwamnati, Abdulrahman Yusuf Adala, ya sanar da cewa hare-haren sun taka birki ga wani harin da 'yan ta'addan suka shirya kaiwa, inda suka shirya kai wani hari na musamman a muhimmiyar rana ta 13 ga watan Ramadan. Ba da ya samu sahihin tabbaci mai zaman kanshi ba na yawan waɗanda suka mutu, cewar Adala da ministan tsaron Somaliya. Haka zalika ba a ji komai ba daga bakin kakakin ƙungiyar ta Al-Shabab ta shafukan sadarwar ƙungiyar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sojojin Ukraine sun faɗa a ran Alhamis ɗin nan cewa dakarun Rasha sun kai hari cikin dare da jirage marasa matuki har guda 28 da makamai masu linzami guda biyar. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce dakarun tsaron sararin samaniyar ƙasar sun harbo jirage marasa matuki guda 26 daga cikin 28 ɗin da aka harba a yankunan Odessa, Kharkiv, Dnipropetrovsk da Zaporozhye. Gwamnan yankin Zaporozhye, Ivan Fedorov, ya faɗa ta kafar Telegram cewa tarkacen jirage marasa matukin da suka riƙa zubowa sun yi sanadiyar tashin gobara akan gidajen jama'a da dama, inda mutane biyu suka samu rauni. Shugaba Volodymyr Zelensky ya faɗa a ranar Laraba cewa abu ne mai mahimmancin gaske a inganta lamarin tsaron sararin samaniyar ƙasar da gaggauta samar da jiragen yaƙin nan samfurin F-16 jets domin yin amfani da su wajen mai da martani ga mamayar Rasha.
Fadace-fadacen ƙungiyoyin 'yan daba ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 1,500 a ƙasar Haiti ya zuwa yanzu a shekarar da ake ciki, cewar Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis, a yayin da take nazari na irin ɗimbin makaman da ke kwarara cikin ƙasar da ke tsibirin Caribbean. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana halin da ake ciki a ƙasar da halin ni'asu. Kwamishinan kula da hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar game da kwararar makamai a cikin ƙasar lamari ne mai tayar da hankali matuƙa, inda ya kira da a ƙara tsaurara dokokin hana shiga da makamai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gwamman mutane sun rasa ransu sakamakon ayyukan masu ikirarin kare kansu. Ya ce da dama daga cikin mambobin ƙungiyoyin tsofaffin masu laifi ne da aka taɓa ɗaurewa, inda 4,000 daga cikinsu sun gudo ne daga manyan gidajen kurkukun ƙasar.
Hauwa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, Washington DC. Yanzu kuma sai taskarar rahotanninmu. 'Yan Najeriya sun jima suna kokawa kan tsananin rayuwa sakamakon tsadar kayan abinci da na masarufi da ake ta'allakawa da tashin farashin canjin dalar Amurka da har ya taɓa kaiwa naira 1,900 a kan dala ɗaya. To sai dai wasu matakai da gwamnatin ƙasar ta ɗauka ya sa canjin dalar da ma na sauran kuɗaɗen ƙasashen waje ya sauka a 'yan kwanakin na a ƙasar. To amma kuma 'yan ƙasar na kokawa kan yadda farashin kayayyakin buƙata ya ƙi ya sauka. Na tattauna da wani mai sana'ar canjin kuɗaɗen waje, Abubakar Lemi, wanda ya ce ana zaton wuta a makera amma sai aka same ta a masaka.
Lokacin da abubuwa suka taɓarɓare Najeriya, aka samu tsadar rayuwa ta yi nisa, baka ji wata kafa labaru ta yi magana ba cewa tsadar dala, tsadar euro, tsadar saifa duk ita ta kawo matsaloli. Su ma 'yan kasuwa idan aka tuntuɓe su haka suka cewa da mai sai da albasa, da mai sai da tumatur, da kowa, da mai kankana, da mai oda shadda, da mai oda shinkafa, dangin abinci, kowa ya zo ya dogara lalle hakika ne aikin canji ne. Yau ka sauka gare shi ₦1,000, gobe an hakoma suna nan ba wasu ya ɗogo sai ce maka ₦1,200. Idan aka yi maka ce ai wallahi Allah ta yi tsada. Idan dalar ta ƙara naira guda ko ₦2 daga wanda aka sayanta, sai mai kashi ƙara musu kuɗi ya ce ai dala ta yi tsada. So an yi addu'o'i kuma su ma hukumomi sun shigo cikin wannan magana, alhamdulillah sun taka rawar gani ta ɓangaren harkar musayan kuɗin Najeriya, tunda yau dalar nan ta rage kusan, ta rage naira kusan 600 bayan wata biyu suka wuce, wata biyu suka wuce, wata ɗaya. Amma har yanzu ni abin da bana mamaki, har yanzu babu abu guda wanda ya rage kuɗi guda ba wanda zaka zo an wurin saye ne yanzu nan ana sai ₦10 shekaran jiya, ka isko shi yau ka ce kana so ne a ce ba ₦8, sai dai ya kai ₦15 ma.
Menene wataƙila kake gani ya sa duk da yake farashin dala ɗin ya sauka amma har yanzu 'yan kasuwar sun ƙi su sauke farashin kayayyakin abinci, ko kuma za a ce kayayyakin masarufi ma gabaki ɗaya ba abin da ya rage?
Wannan su ya kamata ku tuntuɓe su yadda suka yi wancan bayani, suna cewa tsadar dala ne da sauransu ya kawo matsaloli a Najeriya, ya kawo da kaya, sai ku tuntuɓe su. To yanzu an samu kayan dalar nan ta faɗi kuma ga tana available, can da babu ta, yanzu ga tana an samu. Menene yanzu yasa har yanzu babu wani abu wanda sun karye ma kuɗi? Ko yaushe aka zo inda suke sai dai su ƙara mai kuɗi.
To dangane da wannan batu na jiyo ta bakin Abubakar Cika Sarkin Gishiri, wato shugaban 'yan kasuwa na jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya.
To a bisa gaskiya abin da ya kawo wannan hakikani, dala tana yi tana sauka halin yanzu, kuma mu 'yan kasuwa muna gamsuwa da yadda muka ga dala tana yi a halin yanzu. To inda matsalar take, hauhawa farashi da kamfuna ke ƙara kuɗi yanzu, wannan ta tsaya, an bar ƙara maka kuɗi halin yanzu. Yanzu abin da annan muna jira ga kamfuna, tun da dala ce suka dogara da ta cewa ita ke tsada don shi ne kaya ke yi sama. To mu ga abin da kamfuna sun kai domin su rage makaya kuɗi. Domin har yanzu ba wani kamfani da ya ce kala game da dala ta yi ƙasa domin su sauƙa ma al'umma. Su kuma 'yan kasuwa su zo su diba abin da suka yi, su ma su zo su yi ƙasa da kaya. Ba wani ɗan kasuwa da zai iya rage makaya kuɗi in ba kamfuna suka rage makaya kuɗi ba.
To amma ana ganin cewa ku 'yan kasuwa sautari ko da abubuwa dai sun rage ko kuma ko da matsalar da ta haifar da tashin farashi ta kau, yana da wuya ku yi saurin gaggauta dawo da farashin yadda yake. Hasali ma ana ganin Najeriya ce ƙasar da duk abin da farashin sai tashi ko abin da ya sa ya tashi din ya kau, yana da wuya ya koma dawowa daidai. Me ke kawo wannan lamarin ne ake zargin ku 'yan kasuwa wataƙila da riƙe hannu?
Ai 'yan kasuwa suna suka tara ɗaya matsala, suna suka tara kuma mu 'yan kasuwa dole mu ne mutane ke mu'amala da mu, suke sai hannunmu, muke sai da musu duk abin da suka ɗauko mu za su aza muna, to za mu ɗauka a haka. Amma dai ba duka 'yan kasuwa ke haka, 'yan kasuwa na kamantawa don tabbaci idan kamfuna ba su ƙarin kuɗin nan, 'yan kasuwa ba za su iya ƙari ba. Sannan kuma mu 'yan kasuwa muna iyakacin ƙoƙarin mu domin samo ma jama'a kayan nan kuma mu sauƙa musu. Kamfuna suke kawo wannan abubuwa, kuma yanzu lokaci ya zo, Allah ya kawo mana sauƙi, wannan dala ta zo tana faɗuwa ƙasa, kowa ya gani. Don haka ya kamata hukumomi da kingin duk wasu jami'ai da ya kamata su sa idanu da su saukar da kaya su yi ƙasa tsakanin kamfani da 'yan kasuwa ko farashi control ko wani abu, to ya kamata a ga cewa an yi wannan, a ga ina na matsala take. In 'yan kasuwa na da laifi a hukunta su, in kamfuna da laifi a hukunta su, mu shiga musu mu amshi wannan.
Na'am, to ko baya ga tashin farashin canji ko wani abu makamancin haka ko kuma kamfuna, ana kuma zargin 'yan kasuwa da taimakawa wajen tashin farashin kayayyaki, musamman a lokutan da aka fi buƙata, kamar irin lokutan azumi da kuma lokutan sallah da kuma lokutan wasu bukukuwa, inda ake ganin 'yan kasuwar suna sayan kayayyakin suna tun lokacin da suna da sauƙi, sai su ɓoye su sai lokacin da aka fi buƙatar su ko kuma suka fi karanci, sannan za su fitar da su domin su samu ƙazamar riba.
Alhaji Murtala, kamar maganar da faɗa ma can farko, 'yan kasuwa suna suka tara, ba za a ce ba za a samu haka. Ko dai akwai waɗanda ke yin haka, to 'yan kaɗan ne insha Allah. Kin ji 'yan kasuwan mu gwargwadon hali sukan kamanta gaskiya, suka san riba kaɗan da kingin abubuwa.
Abubakar Cika Sarkin Gishiri kenan, shugaban 'yan kasuwa na jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. To a ɗaya ɓangaren kuma, babban bankin Najeriya na CBN yana shirin rage yawan kuɗaɗe da ke zagayawa hannun jama'a a wani sashe na tunkarar yanayin tsadar rayuwa da daidaita tattalin arzikin ƙasar. Wakiliyarmu a Abuja, Halima Abdulrauf, na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban bankin Najeriya wato CBN dai ya ce kuɗaɗen da ke zirga-zirga a ƙasar sun kai naira triliyan 3 da biliyan 690 a watan Fabrairun da ya gabata, wanda shine adadi mafi yawa a tarihin ƙasar. Alkalma da suka bayyana bayan taron kwamitin manufofin kuɗin bankin wato MPC wanda aka sanar a ranar Talata 26 ga watan Maris da muke ciki. 'Yan Najeriya daga sassan ƙasar daban-daban dai sun yi ta korafe-korafe akan takaita adadin kuɗin da za su iya cira a cikin banki ko a ATM, kamar yadda za ku ji daga bakin wani ɗan ƙasa.
Sunana Abdulaziz Mala. Lalle hakan ya faru da ni. Na suko zan shigo cikin gari, sai na bi ATM na Access na son cire kuɗi, kuma bukatuna suna nan da yawa. So da na zo zan cire kuɗi, sai aka ce min wato kar na wuce 5,000, saboda ni bana riƙe da katin Access Bank. A hakan na cire 5,000.
Sai dai wani jigo a bankin Access ya shaida mana ta wayar tarho cewa
Limits are not something that each branch has the ability to determine. So if, say you use 5K, then the person can withdraw more than once.
takaita iya kuɗin da mai asusu zai iya cira abu ne na bai ɗaya a duka sassan bankin su, kuma wani sashi ba zai iya aiwatar da wani abu na daban ba.
In fact, they can do several branches together, up to 20. When that cash thing started last
A wani ɓangare kuma, wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum ya bayyana cewa.
Sunana Suleiman Hashim, mazaunin Abuja. Wato abin da yake faruwa shine ai ita CBN dama ta riga ta dawo da wannan dokar da Emefiele ya saka tun kafin ya tafi ɗin nan, lokacin da aka canja kuɗi aka ce kuma ka je banki ba za ka iya karɓan kuɗaɗen ka ba. Yanzu an dawo da wannan dokan saboda ita CBN ta duba ta ga cewa wajen triliyan 3 na kuɗaɗen takarda da ta buga ba sa cikin bankuna, suna nan hannun mutane. Saboda mutane suna da naira da yawa suke zuwa su siyi dala ko kuma su yi ta bin kaya da bashi da yawa. Shi yasa ita dalar ta tashi, kaya ma sun tashi. So shi yasa ita CBN din ta ce bankuna yanzu duk wanda zai karɓi ruwan kuɗi mai yawa dole sai ya biya kuɗaɗe da yawa a kansu, saboda ya wato rage yawan yadda mutane suke zuwa neman ruwan kuɗi a bankuna.
Alƙalman ƙididdiga na baya-bayan nan dai sun yi nuni da cewa an samu ƙari a adadin naira da ke zirga-zirga a cikin ƙasar da kaso 1.8 cikin 100 a bisa wata-wata daga naira triliyan 3.65 da aka sanar a watan Janairun shekarar nan da muke ciki. Idan ana iya tunawa, tun bayan batun sauya launin kuɗi ake fama da matsalar adadin kuɗin da mutane za su iya cira a cikin banki ko a ATM, lamarin da wasu 'yan kasuwa da ba sa amfani da kafofin yanar gizo wajen kasuwancin su ke ta ƙorafe-ƙorafe a kai, kuma ya zuwa Yanzu ma akwai adadin mutane mai yawa da ba sa amfani da hanyoyin yanar gizo, wato electronic channels, wajen yin abubuwan da suka shafi kasuwancinsu a ɓangaren kuɗi. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Halima Abdulra'uf, kada a manta wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli.
Salamu alaikum mai sauraro. Barka da sake kasancewa da wani sabon shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yau shirin yanayi da muhalli zai yi nazari ne akan wasu muhimman abubuwa uku a fannin kare lafiyar muhalli daga illar sinadarin carbon. Matsalar matsanancin zafi da ake fuskanta a ƙasashen yankin Sahel da kuma irin tasirin da za su iya haifarwa, sai kuma dabarar da Nijar ta bijiro da shi don yaƙi da matsalar wutar daji. Sunana Aisha Mu'azu. Madalla. Baya ga sinadarin methane da danginsa, masana sun sha bayani a game da irin gudunmawar da sinadarin carbon yake bayarwa wajen haifar da matsalolin sauyin yanayi da ake fama da shi a faɗin duniya. To duk da cewa sinadarin carbon yana da illa, a wani ɓangaren kuma yana da matuƙar muhimmanci ga tsirrai ta yadda ba sa iya rayuwa ba tare da wannan sinadari na carbon ba. Masana suna yawan ambaton wasu abubuwa da ake amfani da su wajen alkinta wannan sinadarin ta yadda za a kare muhalli daga illar wannan sinadari, sannan a wani ɓangaren ya samar da kuɗaɗen shiga ga al'umma. Kamar yadda shugaban hukumar da ke kula da tsafta da kare muhalli ta jihar Bauchi, Dr. Ibrahim Kabir, ya fayyace mana abin da ake nufi da waɗannan abubuwa uku masu alaƙa da carbon.
Waɗannan abubuwa guda uku, carbon market da carbon credit da kuma carbon finance, wasu ababe ne duka masu alaka da juna, musamman kasancewar duka suna magana ne akan sinadarin da ake kira sinadarin carbon dioxide, wadda kusan in an yi magana akan abin da ya shafi canjin yanayi ko ɗumamar yanayi ko abin da ake cewa ozone layer depletion, wato yanayi wadda yake kankare sararin samaniya don ya ba da dama ma zafin rana ya shigo ya tadda ƙasa da sauran halittu, wadda ake cewa ozone layer depletion, da dai sauran duka wasu abubuwa da suke da alaka da gurɓacewar iska kenan. To ita wannan sinadari na carbon shine ummul haba'isin duk waɗannan. Ba don kunyi ba sai don kasancewar shi carbon ana samun sa kusan a cikin muhalli ta hanyoyi da yawa. Hanyoyi da yawan nan kuma waɗanda mu muka fi amfani da su. Yanzu a babu misali, ƙididdiga ya nuna cewa harkan masana'antu, wato industry kenan, yana ba da gudunmawa wajen na kashi 21 na shi wannan sinadarin carbon, wadda yana da illa a muhalli, yana gurɓata muhalli, yana gurɓata iska, kuma yana haifar da wa'ancan matsaloli da na lissafa na canjin yanayi da ɗumamar yanayi da kankare sararin samaniya ɗin da kuma gurɓacewar iska. Shi harkan sufuri kuma, wato transportation kenan, ƙididdiga ya nuna cewa kashi 26 na shi wannan sinadarin carbon da yake wannan ta'asa ɗin yana zuwa daga gare shi ne. Har ila yau akwai abin da ya shafi aikin gona, wadda shi ma abubuwan da muke amfani da su, musamman abin da ake cewa mechanized farming, wato noma da ake amfani da manyan kayayyakin aiki na bunƙasa aikin gona, shi ma na ba da gudunmawa wajen kashi 9 a cikin 100. Wadda za ki samu wuta da muke amfani da shi na wutar lantarki da sauran hanyoyin da muke bi don mu samar wa kanmu makamashi, shi ma yana ba da gudunmawa wajen kashi 30 a cikin 100.
Har ila yau, daga cikin gidajenmu da kasuwanninmu da wuraren da muke mu'amala na yau da kullum, abubuwan da muke amfani da su da suka hada da irin su janareta misali a ƙasashen da misali ake amfani da su, musamman ƙasashe masu tasowa da ba su da isasshiyar wutar lantarki, da sauran abubuwan da muke amfani da su irin waɗannan suna ba da gudunmawa wajen kashi 12. Wannan yake nuna cewa ita wannan iskar ko sinadari na carbon tana shigowa cikin muhalli ta hanyoyi da yawa. So shi yasa duk lokacin da ake magana akan canjin muhalli ko gurɓacewar muhalli, to ita ce kusan jagorar duk wasu abubuwa da a iya lissafawa da suke gurɓata muhalli ko suke canja yanayi.
To shi kuma Farfesa Abubakar Mamman Manzo na Jami'ar Tilaberi ya yi bayani ne akan irin tasirin da matsanancin zafin da ake fuskanta zai iya haifar wa tsirrai.
Wannan lokaci da muke ciki na shiga rani sosai, ƙasashen na Sahel da kuma yammacin Afirka, farin zahi kowa san cikin wannan watanni daga watan 3 miladiya zuwa watan 6 duka lokaci ne na zahi. A wannan lokaci, a yadda aka saba, lokaci ne wanda yake manoma suna cikin shirye-shiryen gyara gonakinsu, kuma abin da ya shahi makiyaya musamman ma a nan.